Alaikum, nawa barkanmu da warhaka. So wannan shine bidiyo na biyu dangane da Mavia airdrop da zan yi. To, wannan airdrop ɗin da ya sha bamban da sauran airdrop saboda kowane airdrop da irin tsarin da yake zuwa da shi. Ana ta fama tun jiya da suka launching Mavia game, Mavia application game a Play Store. Dama sun ce on 31st za su ɗaura shi a Play Store, kuma hakan ya tabbata sun ɗaura shi. Tun ranar wasu sun yi downloading ɗin shi, sun yi synchronization, ko in ce sun yi synchronize. So wasu kuma sun kasa. Da farko an zata dole, an zata sai wanda suke da kwamfuta, alhali kuma ba wai iya wanda suke da kwamfuta kawai ba, a'a. Ai mafi yawa idan muka duba ba mutane ba su da kwamfuta, iya wannan ne, waya ne. So abun da za ku yi kai tsaye, mun riga da mun yi bayani a bidiyo na farko, duk da ma ba ni na yi bidiyon ba. So ga wanda ni kuma nake a nan. Farko da zarar kun shiga, zan ajiye muku link ɗin. Yauwa, so zan ajiye link ɗin a cikin group ɗinmu. To har yanzu dai mura bai gama sake min murya na ba. Zan ajiye link ɗin a group insha Allah. Link ɗin da za ku yi, ku bi, ku yi duk abun da ake buƙata. Farko abun da za ku fara yi shine idan kuka copy link ɗin, ku tabbatar kun adding extension, kun adding MetaMask ɗinku, kun yi adding extension na MetaMask ɗinku a Mises browser. An gane? A Mises browser. Idan kun yi adding MetaMask ɗinku a Mises browser, wato extension kenan, bayan kun yi komai sai ku copy link ɗin, ku yi pasting ɗin shi a cikin Mises browser, gashi nan mavia.com. Da zarar kun yi pasting sai ku danna. Idan ya buɗe muku, kamar da na faɗa, sai ku yi amfani da, ku mai da wayar ku, ku canza display na wayan ku, za ku danna gashi nan. Idan kuka danna, sai ku dawo ƙasa. Yauwa, sai ku yi ƙasa inda zai nuna muku ku yi amfani da desktop site, gashi nan. To, ga waɗanda nasu kenan, idan ya zo, idan yana ta nuna mutum ya yi, duk wanda ya shiga yana ta ƙoƙarin zai connecting ya ƙi, to ku mai da wayan ku desktop site ku gwada dai. Idan misali yanzu ba yana normal ba, yana device ba, yana waya, display ɗin shi yana waya ba, yana matakin waya. So duk procedure da kuka bi idan ya ƙi, sai ku mai da wayan ku desktop site. Wanda idan kun mai da shi desktop site za ku ga ya buɗe muku. Gashi nan ga desktop site. Yanzu bari mu mai da wayan desktop site ku gani. Yauwa, to kun ga yadda zai buɗe mana, kun gani ba? To za mu yi amfani da abinan desktop site ɗin. Mun mai da display na wayar mu a desktop site. To abunda za mu yi a nan next a nan shine za mu yi ƙasa, gashi nan. Za mu danna kan Google Play, za mu yi downloading wannan Mavia game ɗin. So mun danna, daga nan kuma zai kai mu cikin Play Store. An gane? To already dama na yi installing ɗin shi. Yanzu zan yi wannan. Yanzu zan yi wannan saboda ban yi ba kwata-kwata. Eh, ina nuna muku ne, amma na riga da na yi nawa. So kun ga a nan already na installing game ɗin. Wajen installing ɗin nan, wani lokaci sai kun fara installing ɗin shi, za ku ga ya je 99 ko 100 sai ya mai da ku baya ya nuna fail. To abun da za ku yi shine ku tabbatar wayanku akwai enough space. Ku tabbatar da wayanku akwai enough space. Sannan idan ya ƙi da wayan da datan MTN, sai ku yi amfani da datan Airtel. And then sai ku yi amfani da duk da haka idan ya ƙi sai ku yi amfani da VPN. Ku yi amfani da TunnelBear ko kuma makamancin haka dai VPN. To idan kuka, insha Allah zai buɗe muku. So mun gama da Play Store. An gane? Mun gama da issue Play Store. To mun sake dawowa cikin site ɗin. Yauwa, so kun ga yanzu ya sake, mun gama da Play Store, ba mun sauke application ba. To abun da za mu yi a nan shine yanzu za mu je mu shiga, already dama mun installing app ɗin. To za mu je mu shiga cikin application ɗin. Yauwa, cikin Heroes of Mavia gashi nan. To za mu shiga.
Sorry. Ga game ɗin a nan. So yanzu zai buɗe mana. To kun ga yanda game ɗin yake. Me za mu je mu yi yanzu? Za mu je mu yi connecting. Za mu je mu yi connecting da wannan, da Google ɗinmu. Me Google ɗinmu? Ai already mun riga da mun taɓa amfani da, duk da ma wannan airdrop ɗin baya nufin wanda muka cika whitelist ba. Kun san akwai wanda muka cika tun kwanakin baya, ko in ce ma tun 2023. Eh, tun 2023. So wasu ne suke gani kamar yanzu ake wannan whitelist ɗin. To an yi whitelist dai kwanakin baya, to amma wannan ya saɓa da whitelist. Sai dai kawai ku yi amfani da email ɗin da kuka yi amfani da shi a whitelist. So kun ga yanzu ya buɗe mana. Mu ɗan jira connecting. Kun ga yanzu yana time ɗin yana tafiya. Ya yi 90%, ya yi 100. So kun gani yanzu za mu yi amfani da, kun ga nan play as guest. To sannan kuma ga nan sign in with Google. To za ku yi amfani da sign in with Google. An gane? To sai mu yi amfani, idan har da sign, idan kuka gwada da sign in with Google bai yi ba, daga baya za ku iya dawowa ku yi amfani da play as guest. Amma ku yi amfani da sign in with Google. Sai mu shiga sign in with Google. Yauwa, so kun ga ga abun da ya nuna mana, the process will be performed multiple web direct waye waye waye, gashi nan, ko ba haka ba? Nan an nuna no, nan kuma an nuna yes. To za mu danna yes. Sai mu danna kan yes. So yanzu mu yi connecting da, mu yi synchronize da email ɗinmu. Yauwa, so kun ga yanzu za su buƙaci mu yi synchronize da email ɗinmu, ko ba haka ba? Sai yanzu za mu, mun shiga mun saka email ɗinmu. So kai tsaye kuna yin haka, kuna yin haka sai ku ɗan jira kaɗan. Yauwa, sai ku ɗan jira. Kun ga ya sake dawowa. To yanzu zai sake taking ɗinmu zuwa cikin Google, cikin browser kai. Wato kun gani ba? Kun ga yana running in Chrome browser. Yauwa, to kun ga yadda abun yake. SDK open login, sai ku ɗan jira. To a wannan wajen ko block ko makamancin haka, bari dai ya buɗe mana. Yauwa, to kun ga? Yauwa, to kun ga yanzu yana yi. Za mu ɗan ƙara jira dai har yanzu sai ya gama. Yauwa, to kun ga yanzu yana tafiya. Ba kun gani? Please do not reload the page. Kada in sake reload, kada in yi kamar refresh dai haka. So yanzu za mu jira. Yauwa, so insha Allah dai zai yi. Yauwa, to kun ga yanzu redirect me to app. Kun gani yanzu ya riga da yayi. So sai mu danna continue ko kuma ku danna wajen redirect to app, duk wanda kuka yi is okay, ba wani problem. To kun ga hakan ya nuna ya riga da yayi. Hakan ya nuna ya riga da yayi. So a irin wannan wajen sai mu ƙara jira. Yanzu ya sake dawo da mu cikin application ɗin. Sai mu ƙara jira. Mu jira kaɗan. Yauwa, to kun ga yanzu ya sake dawo da mu. Kun ga? Yauwa, to yanzu abun da zai yi, zai yi downloading wani game har yanzu. Yes, I think abun da zai yi yanzu kenan. To kun ga ya sake nuna mana sign in with Google. To already mun riga da mun yi wannan. Ok, yes, mun riga da mun yi wannan. To yanzu abun da za mu yi, Sai mu danna wajen, I think, sign in with Google. Mun riga da mun yi wannan dai. Bari mu sake shiga mu gani. Abun yana da ɗan rikitarwa ne kamar yadda na faɗa. So ga ya sake dawo da mu. Bari dai mu fita yanzu gaba ɗaya. Tunda dai mun riga da mun yi, ko ba haka ba? Mun riga da mun yi wancan. That means ya nuna mana yayi connecting. To akwai wani abu da yake faruwa da wasu. Akwai abun da yake faruwa da wasu yanzu kamar wannan hoton. Gashi nan. Lokacin da muka yi connecting da email ɗina, kun ga bai nuna mana wannan rubutun ba. To amma wasu zai nuna musu haka: "Access block, Heroes of Mavia's request does not comply, I mean, comply with Google's policies, YYY." So duk wanda ya nuna masa haka, dole sai kun koma cikin email ɗinku ko setting kun ba da dama, saboda kun ba da dama ku kuka yi blocking akan ba kowane abu ne kuka ba da dama ya yi accessing da Google ɗinku. To sai kun koma cikin email. Misali ga inda za ku shiga. Ga wajen email a nan. Okay. Na. So.
8025487476. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So.
Gombe gida birni da ya cika fal da masoya annabi.
Amma ya ƙi gaba ɗaya. Yauwa, so idan kuka zo ga inda za ku shiga wajen email ɗinku. Ga nan wajen email. Ga kun ga email a nan. To sai ku taɓa kan email ɗin haka. Sai ku taɓa kan Gmail ɗin. Ba za ku cire yatsanku ba. Haka. To kun ga idan kuka danna sai ku dawo nan wajen app info. Sai ku danna wajen. Yauwa, so idan kuka danna kan app info, a nan za ku shiga wajen setting ɗin Gmail ɗinku. Kun gani duk wani abun da suke buƙata na wannan wanda za ku ba da permission sai ku buɗe. Ku tabbatar kun buɗe. An gane? Yauwa. Sai ku yi back. Ba nan ba. Yauwa, ga wajen install unknown apps sai ku danna wajen. In ya so idan kun gama sai ku sake mayar da abun ku yanda yake a da. An gane? Kun gani a nan? Za ku iya dannawa ku ba da dama. To abun da za ku yi kenan. Eh. To, yau kuma abun yake ta haka. To, na shiga wajen ma ya. Yauwa, to kun ga dai abun da nake nuna muku kenan. Wannan dai shine abun da na nuna muku. Ina ta wannan kuma yau kuma. Wato wannan dai na nuna muku abu na farko abun da za ku yi kenan. Na biyu kuma sai ku danna kan browser ku.
Ina yake? Chrome browser, gashi nan. Sannan sai ku danna kan Chrome browser ma. Duk wani access da ake buƙata ku ba da permission, sai ku shiga ga wajen app info. Idan kuka shiga, sai ku ɗan jira. Duk wani permission da ake buƙata sai ku bayar. An gane? Gashi nan. Idan kun shiga za ku ga abubuwan da ake buƙata ɗin. An gane ba? Yauwa. Yauwa, wannan dai na nuna muku yanda za ku yi. Sai kuma wannan hoto na biyu. Gashi nan. Hoto na biyu gashi nan. Wannan shine na farko. Ga hoto na biyu. Idan kuka shiga lokacin da za ku synchronizing na email ɗinku, idan ya nuna muku haka sai ku fita ku yi back ku sake shiga saboda yanayin network ɗin ne zai nuna muku haka, ba wani abu ba ne. An gane? So idan kun gama da wannan sai ku fita gaba ɗaya. Ku tabbatar komai ya hau daidai. To abun da za ku yi, sai ku dawo cikin link ɗin. Mun riga da mun gama da application. Ko da yake ma za mu iya komawa, akwai abin da ya rage saboda za a ɗan yi playing game ɗin. Akwai za a yi downloading wanda zai kusan MB 4. An tsai da bidiyon kada yayi yawa. Yauwa, ga abun da ya dawo da ni a nan. Ba already ɗazu mun riga da mun yi sign in ba, mun saka email ɗinmu. So yanzu kuma mun sake dawowa. To za ku danna nan wajen play as guest ɗin nan. Play as guest. To sai ku taɓa wajen. Idan kuka taɓa wajen sai ku ɗan jira. Wato sai mu danna kan accept. Kun gani ba? Sai mu danna kan accept. Wato za mu ɗan jira kaɗan har yanzu. Sai dai ku yi haƙuri bidiyon saboda ba daga bayani na ba ne, saboda kowa ya samu ya yi. So sai mun bi yanda abubuwan suke.
Sarki Abubakari, Allahu ya kare ka da dukkan makiru.
Amma dai ban tsai da time ɗin gaskiya don bai kamata mu jira sai ya gama loading ɗin nan ba. Idan ya gama loading, duk abun da ya nuna min zan faɗa. Yauwa, to kun ga yanzu mun fita daga cikin Mavia game application. So kawai wajen da ya ta nuna ɗazu yana loading ɗin nan, idan ya buɗe muku zai nuna muku zai downloading wani game, shi ma zai ɗauki kusan MB 300 ko zuwa 4 dai haka. To idan ya gama sai ku shiga, zai nuna muku hanyar da za ku bi ku yi playing wannan game ɗin. Playing game ɗin ba dole ba ne, ba dole ba ne. Amma it's better ku ɗan yi playing game ɗin dai kaɗan haka dai. An gane? Idan kun yi playing game ɗin shi kenan sai ku fita gaba ɗaya. Idan kuka fita sai ku sake dawowa cikin Mavia website. Kun gama da game, kun gama da issue game kan gaba ɗaya. To da zaran kun dawo sai ku danna nan wajen, gashi nan inda nake nunawa da arrow. Yauwa, kun gani? Sai ku taɓa wajen. Wato kun ga kun taɓa, kun ga wajen ba? To kun ga an nuna sign in. Kun ga an nuna sign in. Bayan ƙara zooming ɗin shi don a gani da kyau. Kun ga an nuna sign in ba? To za mu iya yin back. Za ku iya amfani ta wajen, amma kuma ga abin da ake buƙata a nan. Nan wajen za ku dawo. Na gashi nan. Ko dai ku danna nan connect wallet ko So yanzu mun danna connect wallet. Yauwa, to ina zuwa. Alright, to ba mun danna yanzu kan connect wallet ba, gashi nan ya nuna mana OKX wallet, MetaMask, Coinbase wallet, sannan kuma Trust Wallet, sannan connect wallet. Idan ka danna kan connect wallet za a nuna muku wallet da dama, sai ku zaɓi wanda kuke so. To amma wanda Ake buƙata ku yi amfani da OKX wallet ko kuma MetaMask. Kawai ku yi amfani da MetaMask saboda mutane da yawa sun yi amfani da MetaMask sun ta gwadawa yaƙi. So amma dai idan har kuka amfani da wai ku yi amfani da MetaMask, mutane da dama sun gwada da Trust Wallet yaƙi. So idan kun gwada da Trust Wallet yaƙi, sai ku bar shi kawai. Idan kuna son ku yi amfani da Trust Wallet, nan wajen za ku danna Wallet Connect. Idan kuka danna wajen, to zai nuna muku. Kun ga yanzu zai kai mu cikin Trust Wallet. Ɗan jira kaɗan. Kun ga yanzu ya kawo mu cikin Trust Wallet. Tunda muna ƙoƙarin za mu yi connecting da Trust Wallet, so ba da Trust Wallet nake so in yi connecting ba. Ko da ba da Trust Wallet kawai, ba da Trust Wallet nake so in yi connecting ba. A'a. Kun ga ma da yake kun ga na shiga har wajen ya canza. Ina ƙoƙarin connecting ɗin yaƙi. To kun ga wajen har ya canza, ya nuna min wani iri daban. To dole na yi connecting da Trust Wallet ɗin. Yanzu kun ga babu wajen connecting ɗin, babu, ya tafi. Kun ga yanzu babu shi. To dole na sai na dawo nan wajen inda na fara nuna muku ɗazu, gashi wajen zan taɓa saboda wallet ɗin ya yi ƙoƙarin connecting kuma ya yi connecting. Kun ga wajen, to zan danna wajen har yanzu. Wato kun ga yanzu na yi clicking wajen. Kun ga ya yi connecting da Trust Wallet. Sun kun ga sannan kuma ga username na Professor wane ne wane ne. To ba da Trust Wallet nake so in yi amfani ba gaskiya. Da MetaMask zan yi disconnecting wallet ɗin. Wato kun ga yanzu na yi disconnecting na wallet ɗin. Me ya kamata yanzu, me za a yi? Kun ga na yi disconnecting wallet ɗin, zai fita. Zai yi back da kanshi. Zai sake nuna mana wajen da ya nuna mana ɗazu, wajen da za mu yi connecting wallet. Wato kun ga yanzu wajen connect your wallet ya sake dawowa. Kun gani ba? To idan har mutum yana tunanin a kada a yi scamming ɗin wannan asset ɗinsa ko makamancin haka, misali kada a yi wa mutum ɓarna, to sai ku shiga cikin wallet ɗin. Ba ga Trust Wallet a nan ba. Sai ku shiga wajen, idan kuka shiga cikin Trust Wallet, ku shiga wajen connect wallet, wajen revoke. Sai ku yi revoking. Idan kuka shiga wajen connect wallet, sai ku yi revoking, ku yi disconnecting. Bayan kun yi connecting ta website, za ku iya shiga ta wallet ku yi disconnecting. Wato kun ga nan wajen setting, ku lura da arrow a wajen setting. Yauwa, to ba mun shiga, okay. Ya shiga wani guri daban. Okay, yauwa so. Kuma kun ga wajen wallet connect a nan. To idan kuna son ku yi disconnecting ɗin shi na asali. Yauwa, to kun ga ga Mavia a nan. Heroes of Mavia. Kun ga already na riga da na yi connecting ɗin shi. So saboda haka dole in connecting or in disconnecting. Saboda ba da Trust Wallet nake so in yi amfani ba. To kun ga yanzu remove connection. Kun gani? Dole sai na yi abin na removing ɗin shi. So saboda haka zan yi. Idan ina son yi amfani da Trust Wallet, wannan idan ina son yi amfani da MetaMask kenan, dole sai na zo cikin Trust Wallet na yi disconnecting saboda already na yi connecting ɗazu. To kun ga yanzu mun yi disconnecting ɗin shi. Mavian ya sauka. To yanzu kun ga za mu sake komawa cikin, zan yi amfani, zan sake danna wajen connect wallet. Yauwa. To dama na ce zan yi amfani da MetaMask ko ba haka ba? To zan danna kan MetaMask kamar yadda kuke gani. Already dama muna cikin Mises browser ko ba haka ba? Mun yi adding extension. Za mu ɗan jira kaɗan. To. Ya kamata. Ai sorry, ayi haƙuri. Yanayin bidiyon yau kuma sai a hankali. To bari mu sake danna connect wallet, ga MetaMask a nan. Yauwa, to kun ga yanzu mun danna kan MetaMask, yana yanzu zai kai mu cikin MetaMask ɗinmu. Idan kun san kun yi adding extension da yawa, ku tabbatar wallet ɗin yana kan MetaMask. An gane? So yanzu In tsaida bidiyon da yake ba zai ɗau lokaci ba. Yauwa, to kun ga, kun gani ba? Dama sun ce akan Ethereum network za a yi connecting. Akan Ethereum. So sai mu danna next. Yauwa, to sai mu sake danna connect. Kun ga yanzu? Yauwa to. Masha Allah, to kun ga yanzu mun yi connecting. Kun gani ba? To yanzu za su buƙaci mu saka username. So idan muka saka username, misali sunana Hussaini ba? Misali in sa yauwa, so kun ga yanzu ya gama. To kun ga wannan username ɗin ba zai hau ba saboda ɗazu na saka. Professor 199 duk ba zai yiwu ba. Yauwa, so kun ga yanzu na sa Professor 19, Professor 19. Kun ga yanzu ya riga da ya yi shi ya hau, wannan sunan ya hau. To, sai mu danna kan I am a human, sai mu danna wajen. Yauwa, to kun ga sun kawo mana wannan verification ɗin. Bari mu wuce, muyi skipping. Yauwa, to kun ga sai ku lura da turancin da aka rubuta. Kun ga "Please click each image containing something that is not an animal." To in danna duk wani hoton da ya kasance ba hoton da ba dabba ba. So kun ga ga wannan, ga wannan, ga wannan. Ko ba haka ba? Sai ina ga wannan ku. Sai mu je next. And then wannan, da wannan, da wannan ko. Yauwa, sai mu sake danna next. Sauran kifaye ne. Yauwa, to kun ga yanzu mun danna yayi ba? So sai mu danna kan create account. Yauwa, to kun ga zai sake dawo da mu cikin MetaMask. Insha Allah zai yi yanzu. Idan ku kun zo yi, idan kun gwada duk wannan procedure da nake nuna muku, idan ya ƙi, kun ga yanzu sun nuna mana sign ba? Gashi nan sign, to sai mu danna kan sign. Yasa nake so ku yi amfani. Oh. Kun ga mun riga da mun yi creating account. Ko ba haka ba? So har yanzu za mu sake komawa wajen, sai mu danna nan wajen. Gashi dai wajen za mu sake dannawa har yanzu. Ina wajen? Yauwa, sai mu sake dannawa, sai mu sake danna nan wajen. Yauwa, sai mu ɗan jira. Kun ga wallet dai yanzu mun yi connecting, ko ba haka ba? Sannan ga Professor 19. To sai ku dawo nan ƙasa. Sai ku dawo nan ƙasa, gashi nan my account. Kuna gani? Ku dinga lura my account. Sai ku taɓa wajen. Yauwa, to kun ga ga inda kun gani my account Google. To sai ku danna wajen. Duk procedure nan idan kun yi, yanzu ai kun ga mun yi amfani da wannan da ta desktop site. To idan kuka yi wannan abun duka bai yi ba, ku sake canza display ɗin wayanku ku mai da shi a phone yanda yake a waya, sai ku gwada zai yi. Idan bai yi ta desktop site ba, sai ku canza ku mai da shi ta waya a yanda yake. Insha Allah zai yi. Yauwa, to kun ga yanzu sai mu ɗan jira kaɗan.
Yana ɗan tafiya. Bari mu ɗan jira kaɗan ya gama buɗewa. Yawwa, to we will be there in a few seconds. Sai mu ɗan jira. Insha Allah. In kuka bi wannan process ɗin zai yi. Yawwa, to kun ga yanzu sun nuna mana mavia.com, nuna mana website ɗin. Mu ɗan jira. Komai ku yi shi a hankali. Alright. Oh, ku ɗan jira dai. Insha Allah ku jira zai yi. Ina tunani daga nan wajen zai nuna eligible. So yanzu dai mun gama. Yauwa, to kun gani ba? Kun gani? Successful link. Successfully link account. Kun gani ba? Bari in ƙara muku zooming. Kun gani ba? Kun ga abu yayi? Your default wallet. Kun gani ba? Dan Allah ku bi wannan process ɗin a hankali. Insha Allah za ku zama eligible. Yawwa, to yanzu mun riga da mun yi linking. Sai mu yi back, mu danna back ɗin shi. Yawwa, so kun ga har yanzu ya nuna mana eligible ba? So akwai saura aiki kaɗan. Sai mu danna kan nan wajen verify. Download. Yawwa, to kun gani? Kun ga verify your account. Sai mu danna kan verify my account. Insha Allah zai yi. Yawwa, to I am a human. Yawwa, so object. So me suke buƙata yanzu kuma? Please select all the items related to the object on the right. Okay, so ne na object ɗin. Ya kofunan nan ko? Guda uku ko? Yawwa, so mun danna sai hoto na gaba da za su kawo mana. Oh, ya tsaya ma. Yawwa, guda biyu ko gasu nan. Mun yi clicking a kansu. Insha Allah zai yi yanzu kam. Sai ku sake danna kan verify my account. Kun gani ba? Alhamdulillah, kun gani ba? Account verified. Gashi? Kun gani? Continue. Account verified. Your game account has been successfully linked. Ko in ce link. Ko ba haka ba? To continue. Shikenan, ku ƙara gani da kyau. Dan Allah ku bi wannan procedure. In kuka bi wannan process ɗin zai yi. Idan kuma mutum ya ce zai zo yana ta forwarding bidiyon, ba zai gane ba. Babu wani bayanin da zan ƙara yi bayan wanda na yi. Shi yasa ma na ce to zan ƙara yin bidiyo in ƙara nuna mutane yadda za su yi. Sai ku danna continue, shikenan za ku ga eligible. I am now eligible. You are eligible. Kun gani ba? Shikenan mun zama eligible. Wannan yanda abun yake kenan. Kun gane? Sai mu jira ranar da 6 ga wata mu ga me za su ba wa duk wasu waɗanda suka yi connecting ɗin da su kuma suka zama eligible. Allah ya sa a samu sama da dala ɗari ɗari. Ina yi wa kowa fatan alkhairi kuma ina mana fatan alkhairi. Allah ya sa a samu sama da dala ɗari ɗari. Ko dala dubu dubu ma muna so ai, ko ba haka ba? To wannan dai shine hanyar da za ku bi ku zamo eligible ɗin. Sai kun mai da hankali, sai kun bi process ɗin a hankali. Kawai da farko, da zaran kun sauke application ɗin a Play Store, kuna saukewa sai ku shiga. Za su nuna muku sign in with Google, sai ku saka email ɗinku. In kuka danna, in kuka connecting da email ɗinku, da zaran ya buɗe muku, ya yi 100% shikenan. Kawai ba sai kun danna wajen play a game ne ko me, Play as guest ne ko me, ba sai kun danna wajen ba. A'a, ba sai kun danna wajen ba in kuna buƙata, ba dole ba ne kamar yadda na faɗa. Kawai da zarar ya kun yi connecting da email ɗinku, kun sa email ɗinku ya wuce, shi kenan, sai ku fita. Kuna fita sai ku dawo nan ku ci gaba da procedure da na gaya muku. Ku tabbatar kun adding extension ɗinku a Mises Browser. Kun ga dai da Mises Browser da MetaMask a Mises Browser. In ku adding extension MetaMask ɗinku a Mises Browser, kun ga yayi. Yau na biyu kenan ina yi, ina nuna mutane. To wannan ba maganan wai sai dole kwamfuta ba, a'a. Sannan idan kuka yi amfani da ta desktop site bai yi ba, to sai ku maida wayanku a ainihin yanda yake a waya, sai ku cire shi daga desktop site ku yi shi a yanda yake a waya. Idan bai yi ta desktop site ba kenan. An gane? Yauwa. In sha Allah komai zai yi. Kun ga yanzu mun zama eligible. Eh, za mu samu airdrop in Allah ya yarda. Eh, a dage sosai. Ku tabbatar kuma kamar yadda na faɗa, lokacin da za ku yi abun ku tabbatar a wallet ɗinku yana kan MetaMask. Kamar ya kun ga dai yanzu ga extension ɗina Phantom Wallet, Fuel Wallet, Fullet wane ne, ga sunan dai wallet ɗin ga sunan a jere. To ku tabbatar yana kan MetaMask nan wajen. Kun gani ba? Bari ma in shiga. Ku tabbatar kun shiga cikin MetaMask ɗin kun saka password ɗinku. An gane? Ku tabbatar kun shiga cikin MetaMask ɗin kun saka password ɗinku ya buɗe, sai ku fara processing yanda za ku bi ku yi wannan task ɗin. Ku sauke app ɗin a Play Store ku yi abun da za ku yi. Kun ga yanzu mun riga da mun yi connecting. To haka kuma bayan wani lokaci, misali irin connecting ɗin nan da ake yi wani lokaci idan kun yi na wani airdrop daban, bayan idan kuna son ku yi disconnecting nan za ku shiga ta Mises Browser kenan idan ta extension ne. Idan da extension kuka using sai ku danna nan wajen. Kuna dannawa sai ku dawo nan wajen setting ko kuma a gashi nan wajen connected site sai ku taɓa wajen. Yauwa, to kun gani da zaran kun shiga za ku ga duk wani abun da kuka yi connecting, kun gan su nan, ga su nan birjik da yawa. To in kuna son ku yi disconnecting ɗin sai ku taɓa. Yanzu na wannan ɗin ma za su nuna mana shi, na Mabiyan ma za su nuna mana shi. Yauwa, kun ga gashi nan da yake yau muka yi shi yanzu yanzu, kun ga gashi nan, yauwa. To haka za ku yi. Eh, to wannan dai mun yi wannan na nuna muku, na yi mun yi na farko kuma mun yi na biyu. In sha Allah duk wanda ya bi wannan process ɗin zai dace, zai zama eligible. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Muna jiran ranar 6 ga watan Fabrairu. Allah ya sa ya fito a daraja kuma Allah ya sa su ba mu da yawa. So good night everyone, brothers and sisters. Bye bye. Ina alfahari da ku a matsayinmu na mutanen makarantar blockchain technology Hausa, ko in ce diversity in blockchain. Sunan da za a sauya nan gaba kenan in sha Allah. Sunan da za a saka nan ba da daɗewa ba.